Mu samu abin wani. Mu sami abin wani. Bari in kira Hassan in sami abinci in ci. Kaɗan in kira Hassan in sami abinci wani. Hassan gigiwa da mutum. Tun da ya duka kaɗan to ƙarfin doki gare. Idan kuma ƙarya nike ku tambayi likitan ƙashi. Ni na tambayi likitan ƙashi. Na ce mashi ƙaƙa Hassan yake ku kiyaye shi yanzu ƙarfin doki gare. Baɗi ko ƙarfin sarki gare. Hassan bai ban al'adab ba sai tafiya Ɗorayi. Ni Hassan mamaki ya bani da tafiya Ɗorayi. Sarki ya yi hawan Ɗorayi. Sarki ya yi hawan Ɗorayi. A can sarki ya hau, Hassan kuma ya hau hawa, sai ga hadari ya taho. Hassan ya ja ya yi gaba, da ya gaba sai ya tsaya. Na hangi abin shirin, gaban wata lumba aka yi, wadda sarki zai shiga, na ɗauko doki guje, na zo cikin latuɓe, a ƙasa sai na ga ko fatai sama na ga idan mutum na fita nan. Na kwalba da ya ke fita. Ni na yi zaton ifiritu ne, na kwalba da ya ke fita.
Ya isa dogari, ya isa.
Hassan ya.
Ya isa dogarin da za a yi tafiya da shi.
Idan sarki ya hau, Hassan kuma ya hau hawa, a can gaba, kaya mutse ana ɗaukawa ka tau. Kimtsi gyara gaba ya ɗau gora zai buga, ka ce don Allah bari ya ji kamar zani.
Inda sarki na
Ka ce don Allah bari ya ji kamar zani.
Shi ba tausayi gare ba. Ba tausayi ga bayan sarki na
Haka ba tausayi gare ba in sarki na tsaye.
Kuma ko yunwa bai ci ba.
Haka ba da tausayi ba in sarki na tsaye.
Ba tsoro yake ba, bayan falgaba. Kuma yanzu ba aski. Kuma ba aski yake ba. Bari masu dariya.
Tsaya komi za ka baiwa bawan sarki, baki a nan ya maka godiya. Kana taɓa sarki ya sanya damke ya gama da kai.
Lamun dan madamin mutuwa.
Bawan sarki baki a nan ya maka godiya. Kana taɓa sarki